Da yawa daga mutane suna da wani irin fahimta, duk da fahimta fuska ce, kuma ni kai na fahimtar da zan faɗa yanzu ba dole ne ta zama daidai da kai ba, kuma ba dole ta zama ita ce daidai abin da yake akwai ba. Amma ni a ganina ba dole ne dan kana waccan firkar sai ka zama kai ne ɗan aljanna kuma kai ne cikakken wanda kake a daidai ba. Haka nan wanda yake waccan hanyar ba wai haka yana nuna cewa ba zai taɓa shiga aljanna. Da haka kana Ƙadiriya, in kai aikin da ba daidai ba, ba aikin da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ba, to za ka iya shiga wuta. Haka in Izala kake, kai aikin alkhairi wanda aka yi umarni da shi ake so, za ka iya shiga aljanna. Haka in Shi'a kake yi, in kai abin da ya dace a cikinta, za ka iya shiga aljanna. Haka in ba ruwanmu ne kai ma, kuma ka tsaya kai addini bisa iya fahimtar da kai, kuma ka kyautata wannan abin da kai, ba abin da zai iya hana ka shiga aljanna. Domin shi addini ba firka ba ne ba. Lokacin da Allah ya sauko da addininsa bai taba cewa ga Kadiriya ko Tijjaniya ko Izala ko Shi'a ko sauransu ba. Addini kawai ya saukar dinan hanifan. Don haka in dai ka tsaya ka kyautata abin da duk ka sani ka kuma koya, to ba abin da zai hana ka rabauta duniya da lahira. Da haka ina fatan Ubangiji da kowane irin suna bawa yake da kyakkyawar zuciya da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka rabautar da shi ka sa cikin bayin da za su shiga aljanna. Wassalamu alaikum.